Saduwa da ku a Zakiza TV. Hafsat Zaki sunana, kuma kamar kullum ni ke kwararo bayani. A wannan satin abin zai magana akai wanda yake damuna, yake damuna, ya shaƙe mu wuya, shine motar kasuwa. Idan na ce motar kasuwa, ina nufin bus, a ƙaramin mota, a babban mota, a luxurious, gaba ɗayansu sun dame ni. Wasu mutane suna da mugunta, suna da cin fuska, suna da wulakanci. Idan suka shiga motar kasuwa sai su zauna su yi haka. Haka suke zama saboda tsabagen wulakanci. Idan 500 ka biya, nima 500 na biya. Idan 1000 ka biya, nima 1000 na biya. A kan me za ka shiga mota kai wani kake kake ka wani babban kare? Saboda me? Saboda tsabagen cin mutunci, saboda tsabagen rashin sanin darajar mutane. Sannan wasu kuma masu shiga wannan motocin, za ki ga mutum wani sai ya yi sati 2 bai wanka ba, sannan zai zo ya zauna a cikin mota. Ya zo sai ya ɗaga hannu. Mutum ya ji kamar zai mutu, sannan ya ɗaga hannu ya saka wa mutane a baya, hamami na tashi, tsami, wari, duka gashi nan ka zuba wa mutane. Saboda tsabagen ba ku san darajar da kuma hakkin zama da mutane ba. Bayan nan wasu wai saboda tsabagen reka, sai ku zauna a cikin motar kasuwa sai ka kama bacci. Kai, wallahi Allah ku kiyaye ni, wallahi na rantsi da Allah. Haka kawai ƙato da kai ko ƙatuwa da ke, kawai sai ka ga mutum a cikin motar kasuwa wai yana bacci, tafiya ba wani dogon tafiya ba, wani tafiyar minti 30 ma sai kama yana bacci. Kuna zuba wa mutane yawun bacci saboda tsabagen ba ku da hankali, kusa abin da kuke yi ba. Tafiyar minti 30, wani tafiyan awa 1, wani aka ce tafiya ma dai kamar Abuja zuwa Kaduna ne, a shi kenan kuma ai wanda yake zaune kusa da shi wannan ne zai wahala. Naga kusa. Haba dan Allah dan Annabi. Haba. Kai namiji ƙato da kai ka zo kana jingina ma matan wani wai kana bacci. Ke matan wani ki zo kina jingina ma wani ƙato wai kina bacci. Ha. Ba wai haba. Wani abin sai an gaya wa mutum? Ai ko ba a gaya maka ba, ɗan ƙaramin tunanin nan wanda ake cewa common sense ya kamata a ce ya ɗan taɓa ƙwaƙwalwarka. Mota nan ba taka bace. Idan kana so ka yi bacci, ka ɗauki shatan mota ka kwanta a baya ka yi bacci. Amma ku daina shiga motar kasuwa kuna ma mutane bacci. Wani saboda tsabagen mugunta idan ya shiga cikin motar kasuwa akan nonon mace yake tafiya. Ina gaya muku wannan maganar gaskiya. Shigowa ne mota daga Kano zan tafi Abuja, na rantse mutumin na a nono na ya zo. Ta take yi zauna. In na bankaɗe shi, kin san wurin ne ai a matsa muke, yana ƙara dawowa. Da ce wallahi malam, in kana sa hannunka ya isa Abuja, in baka ɗauke shi daga kan nono na ba sai na gurza ma rashin mutunci. Wani irin wulaƙanci ne wannan? Ka zauna kai wani baki baki ka ce min wai ai motar a matsa take? Yau na fara shiga mota? Irin wayannan abubuwan ba su da kyau. Ko da mutum baya so ya faɗa, sai an takuro shi, sai an matsa shi, dole sai an sa yayi magana. Saboda me? In za ku shiga mota, da Allah ko da ɗan kaɗan ne, idan ku ɗan ko ɗan turaren da ake ɗora na ɗan ₦100 suna nan dai ana tafiya da su ana ɗora, da Allah ku sai ku dinga goga a hammata. Sannan a dinga wanke baki. Wani irin wulakanci ne wannan? Ka shiga mota ba taka ba, kai ta mutane numfashi a baki. Haba. Ku ringa tsaftatawa, saboda in ma ku ƙazamai ne tun can za ku shiga mota, da Allah ku ringa taimaka kuna gyarawa, saboda mutanen da za ku shiga mota da su, wani sai kamar zai fita mota saboda abokin zaman shi babu hankali, babu natsuwa, babu tsafta. Musamman maganan baccin nan. Kuma yanzu yana samu sabon yayi da allura zan shiga mota. Duk lokacin da zan shiga mota in yi doguwar tafiya, zan karkasa allura haka a jikin riga ta, mutum ya kwanta ba tsoro ba. Wannan ai wulakanci ne. Saboda haka gaskiya muna biyan kuɗin mota, kuna biyan kuɗin mota, saboda haka ku bar mu mu sakatara mu wala yadda kuma kuke so ku wala, ku wala a cikin mota. Ba na son takurawa, ba na son cin zali, ba na son mugunta. Musamman mazan nan. Sai an yi magana ku ce wani menene menene, amma ku samu ku shiga cikin mota kawai sai ku kwanciya ma mutane a ciki. Ba damar mu a ɗanyen tafiya a ɗan ya buɗe baki. Dan kana so ka yi bacci, ka kwanta a gidanka ka yi bacci. Haka kuma mata kuke, ko kuma ƙazantar tsiya. Yarinya ki shiga mota ki ta tashi kina wari, kina hamami, kina me yake damun ku? Dan Allah ku dinga tsafta. Ko ba don kanku ba ma, ko daman can ƙazamai ne Allah ya halicce ku. Za ku shiga mota, da Allah ku ringa tsafta, saboda mutanen da suke cikin mota nan samu su samu sauƙi. Hafsat Zaki sunana, kuma kamar kullum nake kwarara bayani. Wannan mun ba da haƙuri, idan kunne ya ji gangan jiki ya tsira. Zan dinga shiga mota da allura da kuma bulala, duk wanda ya kwanto mun sai na zabga mishi.
Jama'a masu kallon mu, ku huta lafiya.